الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin mu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Litinin 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya, inda muke ci gaba da kawo tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Salahuddin al-Ayyubi, wanda yake cikin cibiyar da wata Imam Shahid Hassan al-Banna a nan tsohon Karamusa. Muna tare da Alarama Malam Yushau Muhammad Sani Barangara, kuma muna ci gaba da tafsiri daga cikin Suratul Ankabut. A yau insha Allah za mu tashi a aya ta 54, wanda Allah madaukakin sarki ke cewa yastajilu bil azab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da magana akan wato jawabin da ko kuma wato maganar da Qurayshawa suke yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka faɗa mana a aya ta 53, wadda Allah madaukakin sarki ya ce wa yasta'jilunaka bil azab wa la ajalun musamman la ja'ahum al azab wa la ya'tiyannahum min haythu la yash'urun wa la ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. To shine Allah madaukakin sarki ya ƙara maimaita magana a nan, ya ce yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna roƙonka da a gaggauto musu da azaba. Wa inna jahannama, alhali ko jahannama la muhitatun bil kafirin, wallahi zagaye take da kafirai. Wato su suna cewa a gaggauto musu da azaba, amma a wurin Allah already ma su zagaye suke da jahannama. Wato jahannama zagaye take da su, amma ba su san haka ba. A Tabari ya ce yasta'jiluka mushrikun bi maji'il azab, wato mushrikai suna neman ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna gaggauto maka da ka zo masu da azaba, wa nuzulihi bihim, da saukar su gare su. Wannan muhitatu, alhali kuma wuta tana zagaye da su. Lam yabqa al'an illa an yadkhuluha, ba abin da ya rage in bari su shiga cikin wuta, zagaye take da su. Wakila a Tabari ya ce wasu malamai sun ce inna zalika huwa al-bahr, abinda ake nufi da wannan shine teku, wato ba wutar jahannama ce take zagaye da su ba ta lahira, wato ita ma wannan azaba ta duniya ce har wala, amma tekun da yake zagaye da duniya shi ake magana. Wato daga cikin abubuwan da za su faru kenan a lokacin da duniya za ta zo ƙarshe, lokacin da komai da komai zai roshe, teku zai koma wuta. To kaga kuma tun da tekun yana zagaye da su, to zai zama cewa kenan wato wuta za ta zama kenan zagaye da su, wato tekun da yake zagaye da su zai riƙa ci da wuta. Kuma kaga kamar yadda muka bayani shekaran jiya, duniyar nan da muke a kanta kashi 1 bisa uku shine kawai tudu. Da duk wata wato abin nan tsibirai tsibirai ake da su ƙanana ƙanana, to duka dai in aka haɗa tudu ga baki ɗayan shi kashi 1 bisa 4 shi ne na duniya ne, kashi 3 bisa 4n duniya duka teku ne, ruwa ne. Wannan tekun a ranar da duniya za ta zo ƙarshe, to zai dunga ci da wuta.
Sai zama cewa wato kaga kenan ko dole ya zama cewa ta ko ina kenan mutane sun zama zagaye da wuta, tunda yanzu zagaye suke da ruwa. Malam at-Tabari ci gaba da cewa wato Samma ya rawaito daga Ikrima. Ikrima mun riga dai mun san shi wane ne, shi ne kamar yadda muka bayani shi kwanaki, ɗaya daga cikin manyan manyan almajiran Ibn Abbas, maulan Ibn Abbas, kuma ɗaya daga cikin manyan almajiran shi wanda ya riƙa yi wa riwaya daga gare shi. To shi kuma Sammak ɗaya daga cikin manyan manyan tabi'ai ne. Muna da Sammak da yawa a cikin salaf. Akwai Sammak wanda yake sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abu Dujana, shine Sammak bin Kharishata al-Ansari. Kaga wannan shine Abu Dujana, kaga shi sahabi ne, ba shi ake magana ba. Akwai Sammak bin Harb Abu Mugira, shi ma tabi'i ne, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai, amma ya zama a ainihin Kufa, kuma ya yi karatu daga sahabi 80. To amma dai cikin sahabban 80 babu Ibn Abbas, da aka kaga kenan ba shi ake nufi ba a nan, tunda shi so da yawa tabari ka ambaci sunan malami ba tare da ya rarrabe tsakanin malaman ba masu wannan suna. To kaga dai amma mu in muka bi muna iya rarrabewa. To kaga Sammak bin Harb Abul Mugira ba shi ake nufi nan ba, wanda ya fi kama da wanda ake nufi nan shine Sammak bin Walid Abu Zamil al-Hanafi, shi ma tabi'i ne. Kaga shi wato ya yi karatu daga Ibn Abbas kai tsaye direct. Shi Sammak bin Walid Abu Zamil shi ya yi karatu daga, ana ce mashi al-Hanafi, ya yi karatu daga Ibn Abbas, sannan Ikrima ya yi karatu daga gare shi. To amma nan yanzu kaga abin da ya faru shine shi Sammak din ya ruwaito daga Ikrima, tattare da cewa a mafi yawan lokaci Ikrima shi ne almajirin Sammak, amma tun da shi ma Ikrima almajirin Ibn Abbas ne, kuma shi ma Sammak ne almajirin Ibn Abbas ne, to kaga yana yiwa su rinka musayar ilimi daga Ibn Abbas. To abin da ya faru kenan, sai zama shi Sammak shine bin Walid Abu Zabi al-Hanafi, wato ya ruwaito daga Ikrima cewa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wato ayar da Allah ya ce hakika jahannama zagaye take da kafirai, ya ce kala al-bahru, wato ce Ibn Abbas ya ce gulbi ake, teku ake nufi da wannan, teku ne zai zama wuta, shi ake nufi. Wato kenan ba wutar jahannama ta lahira ce ba. Na amma dai kaulin mafiyan malamai kamar yadda muka sani cewa wutar jahannama ta lahira ake magana. To amma dai wannan wani kauli ne daga Ibn Abbas. Ibn Kathir shi ma ya ce ma'anar yasta'jilunaka bil azab wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, ya ce ma'anar inna jahannama la muhitatun bil kafirin shine huwa waqi'un bihim la mahala, cewa lalle azaba za ta auku gare su ba makawa, shine ma'anar ai already jahannama ma ta zagaye su. Wato kenan cewa jahannama ta zagaye su karin magana, wato ma'ana kenan majazin magana ce, ba hakiki ba ce. Saboda haka wato ma'anarta shine jahannama, wato ma'anarta shine azaban nan da suke cewa ta gaggauto a kansu, to ai za ta faru gare su babu shakku ba kokonto, shine ma'anar inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Ibn Kathir ya kawo wannan fasara, kuma shi ma ya kawo kauli daga Shu'ba an Samma an Ikrima. To kaga shi wannan anin ƙarin mai riwaya da ya yi shi ne shi cewa shi wato Sammak ya rawaito daga Ikrima, shi kuma Shu'ba ya rawaito daga Sammak. To kaga Shu'ba shi ma Shu'ba yana da yawa. In aka ce Shu'ba to a cikin salaf Shu'ba suna da yawa. Farkon su shine sahabi Shu'ba bin Mughira ko kuma Mughira bin Shu'ba. Mughira bin Shu'ba. Ko Shu'ba ne bin Mughira ko Shu'ba bin Mughira yake. Yawa kaga sahabi ne. To kaga ba shi ake nufi a nan. Akwai kuma Shu'batu bin al-Hajjaj. Kaga shi shine malami tabi'i ne, Kuma malami shine imamul jarh wa ta'dil a lokacin shi, wato shine shugaban fannin al-jarh wa ta'dil. Malamin hadisi ne sosai, amma yana cikin manyan shugabanni na fannin al-jarh wa ta'dil. Akwai kuma Shu'ba bin Iyash, shi kuma kaga malamin Qur'ani wanda yake shine yayi riwaya an Asim. To kaga a nan wanda ya fi daidai da wannan Shu'ba shine Shu'ba bin al-Hajjaj, dan shine malamin riwaya ta hadisi wanda kuma ya zama cewa ya shahara fannin al-jarh wa ta'dil. To kaga kenan ya fi daidai da ce shine Shu'ban da ya ruwaito daga Samak, Samak ya ruwaito daga Ikrima a cikin faɗan Allah madaukakin sarki da ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, ya ce qala Ibn Abbas ya ce al-bahru. Wato kenan wato Ikrima ya ce teku ake ne, amma kaga riwaya ta sama ta nuna mana cewa shi ma Ikrima ya ruwaito ne daga Ibn Abbas cewa teku ake nufi. Kaga kenan shi ma Ibn Kathir ya kawo wannan riwaya. Yanzu muna da riwaya guda uku na fassara wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Muna da riwaya cewa ana nufin wutar jahannama gobe kiyama, abin da ya rage kawai gare su shine su mutu su shige ta. Muna da riwaya cewa teku ake nufi, shine zai zama wuta. Bayanin za a ƙara mana bayanin shi a nan gaba kan. Sannan muna da riwaya cewa a majazin magana ce wadda take nufin cewa wato karin magana ce kenan da Hausa ko, cewa abin da ake nufi shine za ta auku gare su ba makawa, azaban nan za ta auku gare su ba makawa, saboda ko da ba jahannama zagaye take da su. To haka shi Ibn Kathir ya kawo mana riwaya daga Ibn Abi Hatim. Kaga shi Ibn Abi Hatim sananne ne, ya rawaito daga Mujahid, kaga shi ma Mujahid sananne ne, ana Sha'abi. To shi ma Imamu Sha'abi sananne ne, shine Amir bin Sharahil ko, wanda yake wato ainihin ɗaya daga cikin manyan malaman Madina. Yawa. To shi Imamu Sha'abi shi ya ce ya ce daga Ibn Abbas, kaga duk magana ta koma Ibn Abbas. Ya kula yana cewa wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, hakika jahannama zagaye take da kafirai. Yace wa jahannama, inji Ibn Abbas, ya ce jahannama huwa hadha al-bahr al-akhdar, shine wannan teku wanda ake kira al-bahr al-akhdar. Sunan te wato ya ambaci sunan teku ɗaya, amma ga dukkan alama shi Ibn Abbas ya ambaci al-bahr al-akhdar wanda yake da Hausa za mu fasara shi da Hausa mutane ƙasashen Sokoto ko za mu fasara shi da tsamuwan teku. In kuma muka koma Kano sai mu ce koren teku, kore ko yawa. To kaga kila abin da ya sa Ibn Abbas ya ba da ya faɗi sunan wannan saboda shi ne tekun da yake kusa da Larabawa. Wato duk da yake akwai tekunan da suke kusa da Larabawa da wani, amma dai wannan shi ne wato wanda ake kira wato al-Bahr al-Arabi. Can lokacin ana suna kira shi al-Bahr al-Akhdar, yanzu kuma ana kira shi al-Bahr al-Arabi, shine Arabian Sea, Arabian Sea, tekun ƙasar Larabawa, yana zuwa tekun ƙasashen Larabawa. Amma yanzu kaga Turawa sun canza mai suna ko shi sun mai da shi Persian Gulf. Da yana Arabian Gulf, sai su tura sun ka yayata sunan Persian Gulf, tunda ana jayayya ne ko su Larabawa suna ce mishi Arabian Gulf, tekun ƙasar Larabawa. Su kuma Farisawa suna ce mishi Persian Gulf, tekun Farisawa. To amma yanzu Turawa sun ka zo sai sun ka yayata sunan Persian Gulf, sai zama kenan BBC da sauran kafafen yaɗa labarun Turawa da ana yaƙin nan da ake kira yaƙin tekun Fasha, to sai ana cewa yaƙin tekun Fasha, wato Persian Gulf. Amma da abin da ya kamata su riƙa cewa shine yaƙin tekun Arabia, To sai suna cewa na Fashi. Kaga yanzu sai duniya ta fi sanin shi da tekun Fashi. Amma suna biyu gare shi. Su Farisawa su ce mai tekun Farisa, su kuma Laraba su ce mai tekun Arabiya. Amma suna ne wato na canda shine koren teku ko kuma tsanwan teku, shine Albaharul Akhdar. To ba shi ɗaya ne tekun da yake zagaye da ƙasar Larabawa, akwai kuma tekuna wasu wanda suke zagaye da abin. Akwai tekun Maliya. Ko tekun Maliya shine su Larabawa daga lokacin suna ce mashi Albaharul Ahmar, jan teku, saboda su Larabawa suna yi tekunan sunaye da kaloli daidai da irin yanayin ruwa suke dibi. To kamar tekun Arabia wanda ake kusan da tekun Fashiya yanzu, shine wato ruwan shi tsanwa ne, sai suna ce mashi Albaharul Ahmar. Shi kuma ruwan Maliya jajaye, sai suna ce mashi Albaharul Ahmar. Shine wanda kuma Turawa suka ɗauki wannan suna suka mai da shi da Turanci suna ce mai Red Sea, shine jan teku kenan, Red Sea. Amma mu na kasan mu an fi sanin shi da gulbin Maliya ko kuma tekun Maliya. To kaga yana shi ma yana zagaye da ƙasar Larabawa. Sannan wato a gabas, shi kuma tekun Farisa a arewa yake zagaye da ƙasar Larabawa. Sannan a kudu kuma shine Indian Ocean, shine tekun India. Tekun India kaga shine yake zagaye da ƙasar Larabawa a kudu. Don haka ƙasar Larabawa tana zagaye da tekuna guda uku a kudu da gabas da arewa. A yamma ne kawai kenan ya zama cewa ba ta da teku. Shi yasa ake ce mata Shibhul Jazira. Shibhul Jazira. So da yawa ana itlaqin sunan Jaziratul Arab. In ka ji an ce Aljazira, duk ƙasar da ka ji an ce Aljazira, to abin da ake nufi shine wani babban abin nan, babban abin nan, gashi da sanar faɗi da Hausa, tsibiri, babban tsibiri, tsibiri babban ƙwarai, shi ake cewa Aljazira. To in ka ci tsibiri, abin da ake nufi shine wanda ta kowane ɓangare na shi ruwa suka zagaye shi. To in aka ce Shibhul Jazira, to ana nufin inda ba ruwa ba su zagaye gaba ɗaya ba, akwai inda ba ruwa. To ita Jaziratul Arab, tsibiri ko kuma ƙaƙaton tsibiri na Larabawa, na ƙasar Larabawa. To ga halin gaskiya ba Aljazira ne ba kai tsaye, Shibhul Jazira, saboda yana da ɓangare guda da ba ruwa, shine ɓangaren yamma, babu ruwa. To ala ayi halin, waɗannan tekuna guda uku wanda suka zagaye ƙasar Larabawa suna cikin ƙananan ƙananan tekuna na duniya. Shi yasa da Turanci ko da a ce masu sea ko kuma a ce masu gulf, saboda ƙananan tekuna. Wanda ɗaya aka cikinsu shine Indian Ocean. Indian Ocean shine wanda yake a ainihin kudancin ƙasashen Larabawa. To shi babban teku ne. To duka duka a duniya baki ɗaya manyan tekuna guda uku ne. Manyan tekuna guda uku ne, su ne suka zagaye duniya ga baki ɗaya. Ɓangare uku ne. Gaskiya magana shine teku guda ne ya zagaye duniya. Amma dai ma'abota yawo cikin jiragen ruwa sun raba shi gida uku. Sun raba shi gida uku. Akwai Atlantic Ocean. Shi ne wanda ya yi boda da Najeriya a Lagos. A Lagos in ka je za ka ga Atlantic Ocean. To Atlantic Ocean, kaga yanzu daga Lagos in ka tashi, Atlantic Ocean zai kai ka America ba tare da kana cikin ruwa ba ka samu ko'ina ba. Cikin ruwa ka kai har America ko kuma ka kai har Ingila. Ruwa ne. Na biyu shine Indian Ocean. Shine wanda ya yi boda da ƙasashen Larabawa a kudu. Mu ma Atlantic Ocean ne a kudu da ya yi boda da ƙasar Najeriya. To sai tekun da ya kowane girma a duniya shine Pacific Ocean. Pacific Ocean. To shi ya yi kowane girma, shi zagaye rabin duniya.
Ba a samu su sun ka yanka shi sun ka samu wani suna ba, duk sun yarda da suna ne ba su ne. To cikin irin ƙananan tekuna irin waɗannan da suka zagaye Arabia, akwai wanda ake cewa Mediterranean, shine Baharul Abyad. Kaga su Laraba tun da shi ba ƙasar Larabawa ce, wato shi ne ya raba Sham, ƙasashen Sham da ƙasashen Turawa, shi ya raba su. To sai sun kasa mashi suna Baharul Abyad, shine farin teku. To wannan kaga wato suna ne da turanci Mediterranean Sea, shi ma sea ne. To wannan kenan. To shi Ibn Abbas ana sai ce al-Baharul Akhdar, ga dukkan alama yana faɗa a waɗanda suke sauraron shi ne abin da za su iya fahimta. Amma dai a wato daga ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin da zai faru lokacin da duniya za ta zo ƙarshe bai taƙaita ga Baharul Akhdar, ya shafi dukkan tekunan da suka zagaye duniya baki ɗayansu. Shine anan wato shi Ibn Abbas ya ce wa jahannama huwa hadha al-bahr al-akhdar tantathir al-kawakib bi, wato ranar da ƙasa za ta zo ƙarshe, duniya za ta zo ƙarshe, ko kuma halitta za ta zo ƙarshe, taurari za su riƙa faɗuwa cikin wannan tekuna. Alkawakib yana da kyau ka tsaya fahimci wannan magana ne, saboda akwai bambanci tsakanin alkawakib da annujum. Annujum su ne taurari. To bisa ga bincike na kimiyya a halin yanzu, annujum taurari, rana ita ce ɗaya daga cikin ƙananan taurari. Rana wannan wanda muke gani, to ita ce tana cikin ƙananan taurari. Akwai taurarin da sun ruɓanɓanya rana su miliyan da girma. Saboda haka kaga akwai muhimmanci mu fahimci wannan kalmar ake amfani da aka ce alkawakibu, ba a ce annujumu. Yawa. Saboda in aka ce taurari annujumu su ne za su faɗo cikin tekunan duniya. To ai ita duniyar ma mece ce ita? Balle har wata ko da tauraruwa kawai rana wa da muke gani wadda ita ce tauraruwa da ta yi kusa da mu. To ko ita duniya ba ta ɗaukar ta balle saura. Saboda ita kanta rana ta ruɓa duniyar nan su nawa. Malaman kimiyya sun ce in ka ɗauki duniyar nan ka jefa bisa rana, kamar ka jefa ƙwallon bisa wata duniya. To amma alkawakib, malaman tafsiri da yawa wanda suke la'akari da wato harshen Larabci da kuma binciken zamani, to sun ce ma'ana alkawakib shine planets. Planets shine jikunan da suke cikin sararin samaniya waɗanda suke sandarari. Saboda su taurari ba sandarari ba, su taurari curin wuta ne kawai wanda take ci. Ko wata tauraruwa ka gani ka haka, to curin wuta ce wadda take balbal, wadda take tsakiyarta tana da wani injin wanda Allah ya cikin ta makamashi wanda ke ci gaba da rura ta ba tare da wani gas ya shiga cikin ta ko wani fetur ko wani makamashi ba. Haka dai Allah ya yi ta, ita take ci gaba da rura kanta. Kuma shi ne malaman kimiyya suka ce taurari suna da rayuwa, wato taurari sukan kai ƙarshen rayuwa. Har suke cewa tauraruwar da ta kusan mutuwa shine wanda injin ɗinta ya kusa gama aiki wanda yake rura ta. To za ka ganta jajaja, amma hakan ce kai za ka ganta da idonka. Su dai da ke amfani da matubai irin iri-iri na hita hankali. To shi ne za ka ganta jajaja. To wannan jajan kala ya nuna cewa wato ta fara zama, ta fara rage zafi kenan, wato ta kusa mutuwa. Don haka taurari suna mutuwa. To amma alkawakibu su ne sandararrun jikuna, jiki-jiki sandararre, wato kamar curin ƙasa irin wannan da muke a kanta.
Kaga mu yanzu wannan duniyar tamu sunanta planet. Haka kuma wata wanda yake tare, wanda muke tare da shi muna rayuwa tare. Mu kaga wata guda ne yake zagayen duniya, muke raye da shi sai koyo shi muna nan tare da shi. Yawa. Amma akwai wata duniya cikin sararin samaniya wadda yake tana da watanni 12 tare da ita. Akwai wata duniya wadda take da watanni guda 40 tare da ita. Duka malaman kimiyya sun ce sun gano waɗannan. To kun ga waɗannan duk sunansu planet, da duniyoyin da watanninsu duka sandararrun halittu ne kamar wannan ƙasa da muke a kanta. To duk su ɗin nan akwai waɗanda suke sun fi duniya girma, akwai kuma waɗanda suke ba su kai girman duniya. To kaga zai iya yiwuwa zama cewa waɗanda ba su kai duniya girma ba daga cikinsu, ranar da halitta ta hargitse gaba ki ɗaya, ran da yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Wannan rana idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu kadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-isharu udilat wa idha al-wuhushu hushirat. To duk ran da waɗannan abubuwa za su ta faruwa, duniya gaba ɗaya ta juye, ta canza, komai ya koma upside down, ya daga ture ke cewa ko sama ya koma ƙasa. Yawa. Wata ran jibala, ran nan za ka ga duwatsu ta hasabu ha jami'atan, kai da tsammanin ka sandarari ne masu ƙarfi ko, amma ga wannan rana za ka gansu tamurru marar saha, suna yawo cikin sarari kamar yadda girgije ga yawo, sun koma kura, sun koma kura, duwatsu sun koma kura a wannan rana. To kun ga a wannan rana wato komai zai fita daga yanayin shi, doka za ta ba aiki. A cikin halitta Allah babu inda doka ka aiki kamar sararin samaniya. Sararin samaniya ba a keta doka, saboda in an ka keta doka da rabin inci mutuwa ce, komi zai rushe. Don haka ba inda ake bin doka kamar cikin sararin samaniya. Yanzu duniyar da muke a kanta, malaman kimiyya sun ce falakinta wanda take zagaya rana a kai, inda za ta fita daga cikin wannan falaki ta ƙara gaba da rabin inci, to sanyi zai kashe abin da kusa gare ta. Kuma da za ta jawo baya da rabin inci, to zafi zai kashe duk abin da aka kanta. Saboda haka babu abin da zai fita a cikin falakin shi a shekarun da ba mu san yawansu ba, miliyoyin biliyoyin tiriliyoyin shekaru, amma babu abin da yake fita daga cikin falakin shi. La shamsa yanbaghi laha an tudrika walalle misalu wa kullun fi falakin yasbahun. Haka sararin samaniya yake, babu wani abin da kan fita daga yadda Allah ya tsara shi. Shi yasa halittun da suke keta doka a cikin sararin samaniya suna fada hankali. Kamar misali, akwai wasu duwatsu da ke yawo cikin sararin samaniya, duwatsu ne kawai suna yawo, saboda ita sararin samaniya da take, in ji malaman kimiyya, wato balance gare ta, ba iska. Saboda haka duk abin da ya shiga cikinta, to haka sai ta tahiya, sai ta tahiya, sai ta tahiya, babu ranar kare tahiya, babu kuma tsaya, saboda ba abin da zai tsaye da shi, kuma ba abin da zai jawo shi ƙasa. Da yanzu kai ma za a ɗauke ka a shiga daga cikin sararin samaniya, sai an wuce can inda ƙarfin jan ƙasa, sai a sake ka. To shi kenan an sake ka cikin sarari, za ka yi ta yawo, ka yi ta yawo haka nan, ka yi ta yawo haka nan, ka mutu gawar ka ta yawo har sai ta rurrube ta zuzzube, shi kenan. To akwai duwatsun da suke kawai suna iyo cikin sararin samaniya, ana cewa iyo, suna iyo cikin sararin samaniya. To irin wannan duwatsu, wani lokaci wani daga cikinsu sai ya yi kusa da ƙasa. To sai ka ji malaman kimiyya suna ta iyo ko ana cewa akwai wata tashin hankali, ga wani dutse na ya wasu ƙasa, sai a ce girman shi kaka, A ce to ana zai ganin da zai faɗo Najeriya, to zai kashe Najeriya baki ɗaya ce, saboda ya yi kusa da ƙasa. To abin da ake ji masa tsoro shine kada ya zo ya matso kusa da inda ƙarfin jan ƙasa yake, saboda shi ƙarfin jan ƙasa shine duk abin da ka jefa sama kake ganin ya yi ƙasa. To wannan tsarin da ka jefa abu sama ya dawo ƙasa, akwai inda in ya je sama bai dawo, shi ne in ya wuce inda ƙarfin jan ƙasa, saboda ƙasa ce ka sake jawo abu ya dawo ƙasa. To da za ka jefa abu duk ƙarfin ciya har ya fita daga cikin ƙarfin jan ƙasa, to bai dawo, sai kuma wani abu daban ya jawo shi sai ya dawo. Kamar roka, kaga yanzu roka da tura suke jefawa sama, shi yasa zaka ga sai an da ƙarfin wuta ake jewa ta. Ka je ka ga inda ake jewa roka sama, za ka ga cewa wuta da hayaki da wato ba a matsa kusa da wuri, saboda tsananin ƙarfi. Ana so a jewa ta da irin ƙarfin da zai sa ta fita daga cikin ƙarfin jan ƙasa. To in ta fita ta je can, to shi kenan ta shiga kenan, ba abin da zai dawo da ita kuma sai can su kuma cikinta za a yi auno ta, a jeho ta da ƙarfin ciya har ta kawo inda ƙasa za ta jawo ta, to sai ƙasa ta yi ta jaye ta. To don haka in wani dutse ya masu, ana ce mashi missile turanci. To ana jin tsoron kada in ya matso kusa da inda ƙasa za ta iya jawo shi, to ƙasa za ta jawo shi ya ƙasa. To in ya faɗa wata cikin wata ƙasa, in an yi sa'a ya faɗa teku, to alhamdulillah, ita teku tana karɓa ta. Amma in ya faɗo cikin wata ƙasa, to yana iya halaka duk wanda a bisa. To da haka za ka ga hankali ya tashi, a yi ta bayani, CNN ta labari, a ce to yanzu yau dutsen nan nisan shi da ƙasa shi ne kaza, a ce gobe ya ƙaro gushi, jibi ya ƙaro gushi. To idan manya-manyan ƙasashe masu ci gaban kimiyya sun kaga alamar cewa wannan dutse in aka bashi ya faɗo ƙasa zai ɓarna, saboda sun riga sun auna sun gano daidai inda zai faɗo. In ɗan ƙarami ne kuma an ka auna an kaga zai faɗi daji, sai a ce a gyara shi, amma a ji ɗaukar hoto inda ya faɗo. Amma in babba ne kuma an kaga ya zai faɗa cikin mutane, to sai a ce to ya kamata a tarwatsa shi cikin sararin samaniya ka aure ba. Don haka sai kaga sun tare wata roka ko wani shirki, sai ya je ya ci karo da shi, ya tarwatsa shi, ya rusa shi. Shi kenan sai a ta hamdala cewa alhamdulillah, an kawo mu duniya da wani babban haɗari. Amma wani wannan labari sai wanda ka bin labarai. Muna yanzu mafiya mutanen mu hawan na hawan ga haɗari ya zo har ya wuce, ba su damu ba, ba su ma san ana yi ba. Lahiya lau. Ka san jahilci wato wani lokaci wato jahilci ni'ima ce wallahi. Duniya da take da wayewa kai kan waɗannan al'amuran, hankali zai tashi, mutane su kasa barci, ana ta bin abin ana cewa yau yaya nisan wannan duki da duniya. Mu ma nan da kamar irin waɗannan abubuwa muna ta bi, amma wato za ka ga jama'a mu wallahi ba da mutum ya kawai da ya tashi sai ta kasuwa. To ranar da duniya za ta zo ƙarshe, ranar ƙarewar duniya, to duk dokar da take aiki cikin sararin samaniya za ta daina aiki. Wannan dokar Allah ya faɗi ya ce wa min ayatihi al-layl ko naslahu minhu an-nahar fa idha hum wa ayatu lahum al-layl naslahu minhu an-nahar fa idha hum muslimun wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjun al-qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa la al-laylu sabiqu an-nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Wannan ayoyi su ne suka yi bayanin dokokin sararin samaniya, dokokin da suke riƙe da halittun sararin samaniya gagam. Ga su suna iyo, suna yawo, suna iyo, suna iyo a cikin bakoni, a cikin bakoni suke iyo, saboda ko iska ba, ba iska ba ruwa, sarari ne kawai mai tsananin duhu.
Cikinsu suke wannan yawo, suna yawo, ba wanda ke cin karo da ƴan uwarta. Duk waɗannan halittu ba wanda ke cin karo da ƴan uwarta, ko wacce ce bisa falakin ta take. To ranar da za a busa ƙahon farko, duniya ta zo ƙarshe, to wannan doka za ta daina aiki. Don haka wo sai komi ya rinka karo da ɗan uwan shi. Rana ta ci karo da wata, wata ta ci karo da kawai duk komi ya zama ba doka ba gudu a cikin sararin samaniya. Da Allah jama'a, ilimin ganin na kimiyya bai taimake mu ƙara fahimta abin da zai faru ba? Bai taimake mu ba? Da yanzu da na yi amfani da shi na fassara mana waɗannan ayoyi, ba ku ƙara fahimta su ba? To idan wannan abu ya faru, irin duk balance da ƙarfi da yake riƙe da kowane jiki da ke cikin sararin samaniya, shi bai ƙara sama, shi bai ƙara ƙasa, shi bai yin dama, shi bai yin hagu, a kullum fi falakin yasbahu. To da wannan doka ta daina aiki, sai ya zama cewa babu abin da ya riƙe da komai. Don haka wani sai ya ce ƙasa yayi, wani sai ya ce sama yayi, wani sai ya ce dama yayi, wani sai ya ce hagu yayi. To a cikin wannan yanayi ne wasu daga cikin alkawakin, su ne sandararrun halittun da suke cikin sararin samaniya, za su afko bisa ƙasa, za su yi sulu su afko bisa wannan ƙasa ta da tsananin gudu da tsananin zafi, sai su zama misali. Kafin su kawo sun kama da wuta saboda tsananin gudun da suke balbalbal, su yi ta afkawa cikin tekunan da na yi maku bayan da muke da su. Kuma in sun ka afka cikin tekuna ɗin, to tun da tekun bai ɗaukar su, me zai faru? A madadin tekun ya kashe wuta, sai shi tekun ya kama da wuta. Don haka sai ya zama teku ko ina ya koma wuta ce take balbala balbalbal. Kuma ga mutane a bisa tudu, inda tekunan ga inda yake tudu, ga mutane, ga dabbobi, ga itace. Su ko tekunan ga da suke zagaye da mu, kashi uku cikin hudun duniya baki ɗayansu sun koma wuta suna ci. Jama'a, azaba ta tabbata ko bata tabbata ba? To wannan azaba mutane za su ganta kayan su mutu, kayan ran mutane ya fita, sai sun ga wannan al'amari ya faru. Kada an gwada mana. Ko da akwai mai wata ya gani, kaga a idan da ake roƙon mutuwa, kada Allah ya gwada mana, kada Allah kai mu wannan lokaci, saboda azaba ba ta da daɗin gani. To shi ne bayanin da Ibn Abbas ya yi mana a nan, ya ce ainihin wato sun mai yukadu, sai teku ya kama da wuta, fa ya kuna huwa jahannam, sai ya zama shi shine jahannama da ta zagaye wato duniya baki ɗaya. Allah ya kiyaye. Aljazairi ya ce karara ta'ala hamlu rasulihi ala ta'ajjubi min suhbil mushriki. Wato Allah madaukakin sarki ya ƙara maimaita kira zuwa ga manzon shi yayi mamaki na irin wautar mushrikai, alladina la yutiquna lisa'ati qarabi, waɗanda suke ba su iya jure halbin kunama. Mutanen da ko kunama ta halbe su sai sun cika gari da ihu da kuwa. Wala na hashita ba su kuma iya daure sarar mace. Amma bi ɗalibuna bil azabi, wasu suke cewa Allah ya sauko da azaba. Ai kaga wannan abun mamaki ne. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ai wato azaban nan lalle za ta sauka gare su, la mahalata, babu makawa. Wato daidai wannan magana na cewa yasta'jilunaka bil azabi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, kamar magana Allah ce da ce ata amrullah, wato al'amarin Allah ya zo. Ai kaga bai zo ko, amma saboda tabbacin cewa lalle zai zo, sai an kasa shi a fi'ilu madi, fi'ilu madi, wato aka sa shi a matsayin fi'ili madi, aka ce ata amrullah. Wa haka istijalu bil azab Bi sigatil mudari, wato anan, wato anan an yi ba da labarin yadda suke gaggauto da azaba a kansu da sigan mudari, aka ce yasta'jilunaka listihdari hali istijali, saboda a kawo halin yadda suke gaggauto da abin kusa-kusa da mai karatu ya fahimci irin yadda suke yin magana. Li ifadati ta'ajjubi minha, saboda mai karatu yayi mamakin irin maganar tasu. Yawa, wato abinda ya kamata a sa shi a fi'ili mali ko a ce ista'jaluka, tun da sun riga sun wani magana, a ce ista'jaluka, sun nemi ka gaggauto musu da azaba. To amma saboda wato a taki zuciyar kai mai saurari, abin ya tasiri ga zuciyar ka fahimci tsananin wautarsu kuma ka yi mamakin yadda wai wani mutum zai tsaya yana faɗa Allah wa magana. To shi yasa sai aka sashi a malari, sai aka ce yasta'jiluna. Ga wanda ya fahimci harshen Larabci zai fahimci abin da ake cewa. Kila mu ga Hausawa ko oho ko ba haka ba, sai dai irin masu fassara in sun ta ƙoƙarin su kawo abin kusa kusa ga gare mu da Hausa, to sannan sai Bahaushe ya ankara, ko ba haka ba? Yawa, amma shi Balarabe yana ankara duk inda ya kamata a yi amfani da fi'ili mali an kai amfani da fi'ili mudari ba, Balarabe ya san me yasa, ya san abin ana so a tafi zuciya shi, ko kuma inda ake ya kamata a yi amfani da wato fi'ili, wato amr fi'ili na mustaqbal shine fi'ili mudari. Ka san shi fi'ili mudari wato yana fa'idantar da alhadir wal mustaqbal. To sai a yi amfani da fi'ili madi kamar a ta'amurul lahi. To kaga shi Balarabe yana fahimtar me yasa aka amfani da fi'ili madi a wannan wurin. To shine ka kauli ta'ala, kamar yadda Allah ɗauke sarki ce yujadilunaka fi qaumi Lut, suna jayayya da kai Annabi Ibrahim game da wato yujadiluna fi qaumi Lut, suna jayayya da mu akan mutanen Annabi Lut. Wato su da suke jayayya suna kamar suna jayayya da Allah ne akan tadda da al'amar mala'iku suke suna jayayya da mu akan mutanen Annabi Lut. Wato sai aka halarto da abin halarci, alhali ya riga ya wuce, maimakon a ce jadaluna sun yi jayayya da mu, sai aka ce jadaluna. To kamar irin wannan ne za ka so da yawa za ka gan shi cikin Qur'ani. Irin wannan shine wato Shahid Sayyid Qutb ya rubuta ma littafi guda, yana ce mashi fannu tasawur bil Qur'an, wato fannu taswir bil Qur'an, at-taswir bil Qur'an, aiki haka. Yawa, saboda ni saboda an faɗa ma abin yadda zai sa kai ma ka yi dariya kamar gaban ka, ko ka yi kuka kamar gaban ka abin yake, ko kuma wani abu ne mai kama da haka. To irin wannan tsarin ba da labari shi ake kira a taswir, kuma shi ne da turanci ake cewa dramatization. Wato siga ce da Allah yake amfani da ita cikin Qur'ani da yawa da yawa. To shi ne nan malam Aljazairi yake ƙoƙarin fito mana da wannan abin, amma ba tare da ya kawo kalmar at-taswir ba, amma shi sai da kudu to shi sai amfani da ita, tunda shi kaga sai da kudu adibi ne, malamin adabi ne, da haka sai amfani da fannu, ya rubuta littafi fannu taswir, wato fanni, wato ya rinka kawo irin waɗannan misalan na yadda Allah yake ba da labari cikin Qur'ani ainihin a aikace, yau a aikace, wato ta yadda kai da kake karantawa sai ka ji kamar ma kai kana cikin aiki ne, gashi kamar gaban ka ake yin komai. Yawa, to shi ne, to irin wannan ne ana sai da ya ce wa ba'dal wa'id bi azabid duniya, bayan Allah ya masa narko da azabar duniya a cikin aya ta Farko kenan ko wanda muka karanta. To allazi ya'tihim bagatata, wanda an kace za ta zo masu giris, wato girshi, kuma la yashkuru, ba su shirya mata ba. To sai kuma ta Allah ya karar istinkaru, sai Allah ya ci gaba da rinka maimaita wato ainihin inkarin shi istijalin ga yadda suke gaggauto da azaba bil azabi, wato istijalin bil azabi, da yadda suke kiran gaggauto da azaba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya yi masu magana azabar lahira, ya ce wa jahannama lahum bil mirsad, kuma jahannama tana can tana jira su, tana madakata tana jira. Kaga kenan shi a wurin Sayyid Qutb ya fassara wato wannan ne da azabar lahira, shi bai fassara shi da azabar duniya wanda za ta zo ƙarshen zamani, sai fassara shi da azabar lahira, kamar yadda ɗaya daga cikin bayanan da Tabari ya kawo ke. Na'am, wannan ke. Ko lokaci?
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Kada mu manta wannan bayanai guda biyu, ko cewa ita jahannama ce ta lahira, ko cewa wato abin da ne azabar ƙarshen ranar ƙarshen duniya ne. To a ainihin ita sa'a yau sa'a tana farawa ne daga ranar ƙarshen duniya zuwa tashin kiyama, wato lokaci ne mai tsawo yau sa'a. Yau sa'a tana fara daga busa ƙaho na farko. Busa ƙaho na farko, shi ko busa ƙaho na farko in aka yi shi, to sannan ne wannan abubuwan da muka bayani za su faru. To sannan kowa ya mutu. In kowa ya mutu, sai kuma abin nan a sake busa ƙaho na biyu, sai a sake tada mutane. Akwai malaman da suka ce maganan roshewar sama, sararin samaniya da bicewar hasken rana da faɗuwar taurari da ƙonewar gulabe da tekuna da abin roshe niƙewar duwatsu da kecewar ƙasa, to duka sai ranar busa ƙaho ta biyu za su ba. Akwai malaman da suka cewa sun ce kawai a ranar busa ƙaho ta farko iyaka abin da zai faru shine duk mutane za su mutu, amma ranar busa ƙaho ta biyu, to ran nan ne idan aka tada mutane, to ran nan ne zai zama cewa duk waɗannan abubuwa za su faru. Idan suka faru, to gaba ɗaya ƙasa za su zama lebur, sai zama ba kwari, ba tudu, ba ruwa, ba duwatsu, sai ta zama lebur fili kullum. To a bisa wannan fili ne za a yi tsayin hisabi. Idan aka yi tsayin hisabi, sai a yi hisabin farko, shine hisabin imani a bisa wannan ƙasa. Amma a matsayinta na fili fa za a yi hisabin farko, shine hisabin imani. To daga nan ne ya aljanna za su ya aljanna ne, ya mutu za su san su wuta, sai a kora kowa a ce to ƙetara sirati. To sai a je ƙetare sirati. To duk wanda a kafiri ƙinni wanda bai taɓa sanin kalmar shahada, to ko da ma na nan za a bashi nan zai fada, saboda ita kuma wata jahannama ƙarƙashin sirati take, to zai fada. Kaga shi an gama mai hisabi ko? Saboda Allah ya ce la yuqimu lahu yawmal qiyamati wazna, su ba a aza musu ma'auni gobe kiyama. Kahiri ba a aza mai ma'auni, don haka ba zai ƙetara ba, don ba a azama kowa ma'auni sai wanda ya ƙetare sirati, shi ne ake azama ma'auni. Ma'ana ba a azama kowa ma'auni sai musulmi, saboda musulmi shi ne ake auna aiki shi, wanda yake kafiri ai bai da aiki ba zai auna. To da su kafirai za su ƙetare, za su faɗa wuta. Bayan sun gama faɗawa, ana tafiya ana tafiya, sai munafikai su bi su.
To kaga su munafikai abin da za su fara gani, za su fara ganin duhu, za su ana tahiya tun suna ganin haske, ba su san cewa ashe hasken mu'mini ne suke gani ba, ashe su ba su da haske. To za a kai wurin wani shamaki, wata katanga, ana kai wa duk mu'mini sun gama wucewa, sai munafikai su ga duhu ɗin, sai su fara kuwa suna ce ma mu'minai, garuna na tabe ku tsaya mana mu bi garuna na zaruna na katabis min nuri, ku tsaya mu rinka dan samu wani ɗebi wani abu daga hasken ku don mu ga hanya. Za a ce musu ƙilar shi kuwara, za a ce ku koma baya. Ƙilar shi kuwara ku martabi sunura, ku je can baya ku nemi haske in hakuna da shi. Yawa, to su ma sai su fara, amma za su ce a to ai mun kasance tare da ku mu'minai, duniya an tare muke da ku, muna sallah muna mene. Sai mu'minai su ce musu a'a, ai kun san abin da kuka yi a duniya ko? Za su ce musu wato abin nan ya ci ban aya ne, idan su wara wata da sunura wata da sunan da sura da babu ba ta fiye rahmatu wa zahiru min qibalihi al-adab yanaduna alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wa irtabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. Kaga wato sai munafikai su masu fara duk waɗanda minahicin su ya kai matsayin kafirci, ka san minahici mataki mataki, to akwai minahicin da ya kai matsayin kafirci. To duk wanda minahicin shi ya kai matsayin kafirci sai fara ba wanda za su ƙetare sirati sai waɗanda suke suna da ɗigon imani ko da na ƙwayar zarra. To kaga mu'minai za su ƙetare sirati mataki mataki, su waɗanda suke iyakan imanin su ƙwayar zarra za su ƙetare sirati hajaran majara, da kakkarcewa da goggogewa, duk yadda su ɗin goshi su ƙetare shi suna washi. To ka gani, to su ɗin nan kaga lokacin da aka gama ƙetare sirati gaba ɗaya, aka je ƙasar hisabi ta musulmi. Ita wannan wata ƙasa ce ba ta duniya ba, wata ƙasa ce daban wadda yake bisa ga wannan ƙasa gefen ta dama akwai ƙofar aljanna, gefen ta hagu akwai ƙofar wuta, tsakiyar ta akwai ara. To kaga ita wannan ƙasa ba wanda taɓa ganin ta a duniya. To nan ne za a zama awo, nan ne za a auna, nan ne za a fara awon ayyuka, awon ayyuka ga musulmi. To ita ko wannan ƙasa ba wadda aka bar wadda da muka rayu akan ta, to ita ko sai a naɗe ta, a naɗe ta, a naɗe sama. To shi ne Allah mai sarki ya ce wa yawma natwi sama ka tayyi sijilli lil kutub. Kuma Allah mai sarki ya ce yawma tubaddalu al ardu ghayra al ard was samawat wa barazu lillahi al wahid al qahhar. To kaga wannan dole za su zo su kare wannan duka, wato process guda ne. To ana ce mashi yawmus sa'ati, wato ranar tashin kiyama. Daga nan duniya yake farawa ya kare lahira. Wannan kenan. Saboda haka kaga wa'in ma dai malaman da sun ce waɗannan abubuwa za su faru tun da duniya a ranar da aka bushe ba, ko kuma waɗanda sun ce a sai gobe kiyama bayan an bushe kahon farko ƙaho na biyu, to sannan ne waɗannan abubuwa za su faru, sannan kuma a ci gaba da duk sauran harkokin hisabi a kai ƙarshe. To duka dai wato yana yiwa haka insha Allah. Na to insha Allah to kenan wannan ayar Allah ran mai karanta za mu dakata da kusa ta sai gobe Allah da kai sarki ya nuna mana dare da lafiya. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai sanarwa? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Saka.